من أجلنا كم يتعب.
Ce wa innaka la'ala khuluqin azim. To shi yasa manzon Allah shi an gama da shi, lokacin shi ya gama, yayi rayuwarsa, ya isar da sako, ya koma ga Allah madaukakin sarki. To she saura al'ummarsa. Shaidan sai ya zo ya shigo tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai rikita musu lissafi, sai ƙawata musu abubuwan da suke saka su cikin halaka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu, lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. To me shaidan yayi? Kitaballahi wa sunnati ɗin nan, shaidan ya tabbatar da duk al'umman annabi in suka bi wannan sun tsira kenan duniya har lahira. To ya zai yi? Sai zo ya shigar da su, ya rikita musu lissafi, sai ƙawata musu waɗansu abubuwa daban, ya fito musu da abubuwan da ba su da alaka da shi addinin musulunci ko shari'ar musulunci. Ya ƙawata ma wannan, wanda ya kirkiro, ya ƙawata wannan, wanda ya kirkiro. Ƙarshe sai su ce wai manzon Allah ne ya ba su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tun daga ran da manzon Allah ya bar duniya koma ga ubangijinsa, bai taba dawa duniya ya kama wani addini ba. An zargi manzon Allah da yaudara da cin amana kenan. Sahabbansa da suka yi masa biyayya, aka je yaki, a sare hancin wannan, a sare kunnen wannan, bai kawo abu mai sauƙi ya ba su ba. Sai daga bayan duniya ta gama lalacewa, ya zo ya ba ubana ko ubanka, ko kakana ko kakanka, ko ya bani ko ya baka. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarikan da aka kafa a duniyan nan tana nesa mutum ne gabarin Allah. Duk tarika, babu tarika ɗaya da take kan gaskiya ko kan daidai, kowace irin tarika ce. Kuma duk tarika an kafa ta ne ta zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk ɗan ɗarika ya fi girmama shehunsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya buƙata. Ya fi girmama shehunsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi girmama ɗarikarsa da addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Da maulidin manzon Allah ake yi, ƙarshe aka yi mai, aka yi masa kishiyoyi. Sai aka zo yanda ake kambama maulidin Shehu na ko Shehu ka ko Shehu ya fi yanda ake yi na manzon Allah. Wannan abubuwa ne da ke fili ake ganin su, ba haka ba ne ba? To sa'an nan kuma duk ɗarika ba za ka zama muqaddami a ciki haka na iya bayarwa ba, sai kai tarbiyya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarbiyya in kai ƙarshe zaka zama zindiki. Duk tarbiyya duniyar nan, kowace tarika, babu tarika ɗaya da ta yi kama da tarika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai tarbiyya sai ka zamo Allah, komai ya zamo Allah, ka zamo zindiki kenan, ka bar addinin musulunci. To shi yasa sai suka ce da ka, mana ka bar shari'a kenan, ka shiga hakika, ka bar zahiri, mana abin da manzo Allah ya kawo addinin musulunci da imani da menene shari'a kenan, wannan halal ne, wannan halal ne, wannan haramu. Su hakika komai halal ne, komai halal ne. Ilimin zahiri shine abin da manzo Allah ya kawo, wannan halal ne, wannan haramun ne, kai sallah kaza zaka shiga aljanna. Sai ka shiga ilimin batini, duk abin da ka sani ya halatta, ba abin da zai sa ka girmama manzon Allah ko ka girmama Allah. Amma za ka girmama shehunka, shehunka ya fi manzon Allah, shehunka ya fi Allah, shehunka kaza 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 kaza. Duk wani shehun ɗarika ya san da haka al'amarin yake. Sai dai ana nan ana nan sai Allah zai kawo wani shashasha, wani ɗan iska, sai zai tona asirinsu. Yasa duk abin da suke fada cewa suke yi ba mu yadda ba, ba da yawun mu ba ne. To ba ku yadda ba da yawun ku ba ne. Kowa da yanda yake tuba ya koma ga Allah, Allah ya karɓe shi. Duk shehun ɗarika da ya kalli wannan abin da ya faru ce mu ba da yawun mu ba ne, ba mu yadda ba, wallahi ba manzo Allah yake karewa ba, yana kare ɗari cewa innaka la'ala khuluqin azim. To shi yasa manzon Allah shi an gama da shi, lokacin shi ya gama, yayi rayuwarsa, ya isar da sako, ya koma ga Allah madaukakin sarki. To she saura al'ummarsa. Shaidan sai ya zo ya shigo tsakaninsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai rikita musu lissafi, sai ƙawata musu abubuwan da suke saka su cikin halaka.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu, lan tadillu ba'di abada, kitaballahi wa sunnati. To me shedan yayi? Kitaballahi wa sunnati ɗin nan, shedan ya tabbatar da duk al'umman annabi in suka bi wannan sun tsira kenan duniya har lahira. To ya zai sai zo ya shigar da su, ya rikita musu lissafi, sai ƙawata musu wa'ansu abubuwa daban, ya fito musu da abubuwan da ba su da alaka da shi addinin musulunci ko shari'ar musulunci. Ya ƙawata ma wannan, wanda ce ya kirkiro, ya ƙawata wannan, wanda ya kirkiro. Ƙarshe sai su ce wai manzon Allah ne ya ba su. Billahi allazi la ilaha illa huwa, tun daga ran da manzon Allah ya bar duniya koma ga ubangijinsa, bai taba dawa duniya ya kawo wani addini ba. An zargi manzon Allah da yaudara da cin amana kenan. Sahabbansa da suka yi masa biyayya, aka je yaki, a sare hancin wannan, a sare kunnen wannan, bai kawo abu mai sauƙi ya ba su ba. Sai daga bayan duniya ta gama lalacewa, ya zo ya ba ubana ko ubanka, ko kakana ko kakanka, ko ya bani ko ya baka. Ba daidai ba ne, kuskure ne. Kuma billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarikan da aka kafa a duniyan nan tana nesa mutum ne gabarin Allah. Duk tarika, babu tarika ɗaya da take kan gaskiya ko kan daidai, kowace irin tarika ce. Kuma duk tarika an kafa ta ne ta zama kishiyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma duk ɗan ɗarika ya fi girmama shehunsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan baya buƙata. Ya fi girmama shehunsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya fi girmama ɗarikarsa da addinin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo. Da Maulidin Manzon Allah ake yi, ƙarshe aka yi mai, aka yi masa kishiyoyi. Sai aka zo yanda ake kambama maulidin Shehu na ko Shehu ka ko Shehu ya fi yanda ake yi na manzon Allah. Wannan abubuwa ne da ke fili ake ganin su, ba haka ba ne ba? To sa'an nan kuma duk ɗarika ba za ka zama muqaddami a ciki haka na iya bayarwa ba, sai kai tarbiyya. Billahi allazi la ilaha illa huwa, duk tarbiyya in kai ƙarshe zaka zama zindiki. Duk tarbiyya duniyar nan, kowace tarika, babu tarika ɗaya da ta yi kama da tarika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In kai tarbiyya sai ka zamo Allah, komai ya zamo Allah, ka zamo zindiki kenan, ka bar addinin musulunci. To shi yasa sai suka ce da mana ka bar shari'a kenan, ka shiga hakika, ka bar zahiri, mana abin da manzo Allah ya kawo addinin musulunci da imani da menene shari'a kenan, wannan halal ne, wannan halal ne, wannan haramun. Su hakika komai halal ne, komai halal ne. Ilimin zahiri shine abin da manzo Allah ya kawo, wannan halal ne, wannan haramun ne, kai sallah kaza zaka shiga aljanna. Sai ka shiga ilimin batini, duk abin da ka sani ya halatta, ba abin da zai sa ka girmama manzon Allah ko ka girmama Allah. Amma za ka girmama shehunka, shehunka ya fi manzon Allah, shehunka ya fi Allah, shehunka kaza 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 kaza. Duk wani shehun ɗarika ya san da haka al'amarin yake. Sai dai ana nan ana nan, sai Allah zai kawo wani shashasha, wani ɗan iska, sai zai tona asirinsu. Yasa duk abin da suke fada cewa suke yi ba mu yadda ba, ba da yawun mu ba ne. To ba ku yadda ba da yawun ku ba ne. Kowa da yanda yake tuba ya koma ga Allah, Allah ya karɓe shi. Duk shehun ɗarika da ya kalli wannan abin da ya faru ce mu ba da yawun mu ba ne, ba mu yadda ba, wallahi ba manzo Allah yake karewa ba, yana kare.